Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zauren namu na zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar inda kuka sani, wannan zauren an hassasa shi ne don kawo muku al'adun arewacin Najeriya. Yau shirin namu zai mai da hankali ne akan shugabanci a al'adance. Kamar kullum, sunana Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma a yau ni zan jagoranci wannan shirin. Kamar yadda masana al'ada suka ce, shugabanci na ɗaya daga cikin rukunonin al'ada, kuma kamar sauran rukunonin, shi ma shugabanci ya shafi rayuwar al'umma ta yau da kullum. Mutane da dama masu bibiyan mu sun aiko mana da saƙo don a gayyato musu masanin al'ada don ya musu bayani akan shugabanci a al'adance. Kasancewa mai zauren malamin al'ada ne, ya sa muka gayyato shi don ya mana fashin baƙi akan shugabanci a al'adance. Barka da zuwa, dakta.
A barkan ki dai.
Sannu da zuwa. Muna ma fatan alkhairi.
Wallahi ni ma ina godiya da iya ƙoƙarin da kuke yi.
To, alhamdulillah.
To, Allah ya ƙara taimakawa.
Amin, amin. Kasancewa ƙorafin da muka samu ga masu bibiyan mu, suna neman masani akan al'ada ya mana fashin baƙi akan shugabanci a al'adance.
To, ni dai ba masani ba ne in aka kwatanta da ina da manya-manyan shehunan malamai na da suka san al'ada. Ni almajiri ne idan ana maganan ilimi ko kuma magana akan al'ada. Dan muna da irin su Professor Aliyu Muhammad Banza da yake Jami'ar Sokoto, muna da su Professor Gusau Gobir, muna da su Professor SS Ibrahim, muna da su Professor Bashir Aliyu Sallau, muna kuma da su Dr. Ado Abdulrahman. Saboda haka duk waɗannan malamai ne waɗanda akwai su a jami'o'in Sokoto, Kano, Katsina, Maiduguri, Zaria da dai sauransu. So ni ina so in ci miki gyara ne. Ni ba masanin ko kuma malamin al'ada ba ne, ɗalibi ne na al'ada.
To, masha Allah. Duk da haka muna ma barka da zuwa wannan zauren.
To, ina godiya kuma ina ƙara yaba muku na ƙoƙarin da ake yi.
To, mun gode, dakta. Ka dai ji maudu'in mu na yau na shugabanci a al'adance. Shin dakta, menene shugabanci, shi shugabancin kansa?
To, in kika ce shugabanci, a taƙaice muna iya cewa jagoranci, inda za a ɗora maka wani nauyi na jagorantar al'umma. To, kin ga duk wanda aka ɗora masa wannan nauyin na jagoranci da al'umma, to ya zama shugaba.
Ya zama shugaba.
To, wannan shine a taƙaice abin da zan gaya miki, tunda kin ce mu dinga magana a taƙaice. Amma in muka ce yanzu za mu fara maganan shugabanci, abin da ya ƙunsa, ma'anar, zai ɗauki mana lokaci. Amma jagorancin mutane ko gungun al'umma shine Yawwa, dole a samu shugaba wanda zai jagoranci wannan
Komin ƙanƙantan abin. Shi wannan shine shugabanci.
Shugabanci.
So malami, mun gode. Dan dakta, shin za mu so mu sani daga ina ne shugabanci ya samu asali a al'adance?
To, al'adance kuma a gargajiyance, shugabanci ya samo asali ne tun daga tsarin iyali.
Watan a koma gida ke.
Yauwa, daga gida ne ai. Daga gida aka fara samun Yauwa, so daga uba da matarsa ya haifi 'ya'ya, 'ya'yan suka kuma suka yi aure, aka samu aka haifi jikoki har zuwa tattaɓa kunne.
shugabanci. Don dole a gida akwai babba.
To, shugabanci ya faro ne daga gida. To, bayan an samu shugaba na gida, aka zo aka samu hayayyafa, aka haɗu, aka warbaɗu, aka samu ci gaban iyali, sai aka samu shugaba wanda shi shugaban nan na gida zai zama kaman shugaban iyalan da duk suka zo a ƙarƙashin shi mai gidan kenan. To, sannan bayan ana gama wannan na iyali, sai waɗannan 'ya'yan da jikokin da suka haihu.
Sai suka kowa aka haife shi sai ya fita daga gandu, ya je ya nashi gidan, ya samu gonarsa, ya ci gaba da rayuwarsa. To daga nan sai aka samu anguwa.
Ƙara gaba. Na kai kalman gandu, shin menene
gandu? Kamar yanzu nan kin ga kamar a gidanku. Duk wanda ke cikin gida akwai gona kamar ta gandu, yana ƙarƙashin mutum. Yana ƙarƙashin gida ne, komai a gida ake ciyarwa da komai da komai da komai.
maka. Da tarbiyya da
So wasu sasu, to idan ka fita daga gandu zaka je ka yi naka gidan, zaka yi naka iyalin. To wannan fitan da kuma abubuwan da aka je aka yi shine sai ya haifar da gidaje, gidan wancan, gidan wannan, gidan wancan. So wannan ya haifar da abin da ake kira anguwa. To bayan gida sai aka zo anguwa. To in ko aka samu anguwa, to dole a samu wane ne shugabancin wannan anguwar.
ke
A nan ne aka samu mai anguwa. Saboda shi mai anguwa shi ne duk wani abu da ke faruwa a anguwan dole ya sani, dole ya sa ido. Saboda haka ya zama kaman shugabansu, wanda duk abin da za a yi shi zai jagoranci wannan abu.
Da abin da zai shigo da zai
fita a wannan za a yi jagoranci. To bayan anguwa sai aka zo kuma gari. Saboda ana anguwa, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, tun da wurin da zama, to auratayya da hayayyafa da ake ta yi sai aka ƙara bunƙasa, sai a wurin ya zama gari. To dole a samu kuma shugaba na garin.
Kamar yanzu da kace a fannin, na katse ka, fannin mai anguwa. Za dole a ga akwai matakai ko kuma tsarukan da aka yi da mutum sai ya cancanta ya zama mai anguwa. Shin wani irin mataki kake ganin mutum sai ya kai?
Ai kin san daga iyali ne, wanda a fannin iyali duk wanda yake shine kaman ya fi kowa tsufa, ya fi kowa sanin rayuwa, shi kan jagoranci al'umma na gidan, na zuriyar ɗin.
al'umma
Saboda duk abin da za a cikin wannan iyalan sai ya sani. In ɗaure ne, in mutuwa ne, in abin biki ne ko me, zai sani. To shi mai anguwa in aka naɗa, akan dubi dattijo wanda an san cewa mutum ne kamalallen mutum, Kuma ya san ya kamata.
kuma ya san ya kamata.
To in aka naɗa shi, shine zai zama mai anguwa. To idan wannan anguwar ana ta haihuwa, ana ta ci gaba, bunƙasa ya zo, shine sai a samu gari. To in an samu gari, nan ne ake cewa mai gari, watan sarki.
Sarki.
Sai a naɗa sarki, wanda shi sarki na garin, mai garin, shine zai zama kaman shugaban garin. Duk abin da za a yi na shari'a ne, na zamantakewa ne, matsala ce ta tsaro ko menene, shine zai yanke hukunci a kansa. To daga nan aka samu gari, ana cewa mai gari ya zama sarkin gari, sai kuma garin ya bunƙasa. Wasu suka je suka yi gidaje a can wani guri ba a cikin garin ba. Aka samu garuruwa da anguwanni, sai kuma aka yi abin da ake kira ƙasa. Shine aka samu sarki na ƙasa, kamar a ce ƙasar Yawwa, ba jiha kaɗai ba, eh, kamar jiha za ki iya samu kamar jiha kenan a da a yanzu.
Ƙasa kamar jiha. A yanzu.
Eh, to amma kuma ai ba jiha ba ne, saboda ai mu ɗauka kamar a jihar Niger akwai ƙasar Zazzau.
nufi na a Na'am, akwai.
Ƙasar Zazzau ɗin nan ya haɗa ƙananan hukumomi guda uku. Akwai Tafa, akwai Suleja, akwai Gurara.
Akwai Gurara.
To in kika zo ƙasar Mina, masarautar Mina, kin ga ya haɗa ƙananan hukumomi da su Shiroro ko su Munya, su Paiko, Paikoro, su Cancaga, su Bosso.
Wasu.
To shine ake nufi da ƙasa. Ake kiransu da Turanci sai a ce musu emir.
Emirs. Masha Allah.
To kin ga waɗannan tsarin haka yake: daga iyali aka zo anguwa, daga anguwa aka zo gari, daga gari aka zo ƙasa. Kin ga kaman ƙasar Kano, local government wajen 40 da wani abu, Amma ƙarƙashin sarki ɗaya suke. Haka a maganan asalin shugabanci, kin ga daga gida ne sai anguwa, sai gari, sai kuma ƙasa. To, ƙasar da ake nufi a nan ba ana nufin ƙasa Najeriya ba gaba ɗaya, a'a, kamar ƙananan hukumomi ne a cikin masarauta wanda za a ce sarki.
Akwai wanda ke
Yauwa, akwai wanda ke jagora. To, wannan shine takaitaccen bayani akan yauwa yadda shugabanci ya samo tun daga kan gida har aka samu sarki na gari da kuma ƙasa baki ɗaya.
Dakta, tambayar na gaba. Shin shugabanci al'adance ya ƙunshi kashi nawa ne?
To, idan ana maganan shugabanci al'adance, da farko dai muna iya cewa akwai shugabanci na jama'a, wanda shi muka fara bayani tun daga iyali aka zo ƙasa. To, shugabanci na jama'a wani kashi ne da ya shafi dukka shugabancin al'ummomi. Bayan shugabancin jama'a akwai shugabanci na addini, bayan na addini akwai kuma na sana'o'i, bayan na sana'o'i akwai kuma na ƙabilu da suke zaune a garin da ba nasu ba. Bari in ɗan miki takaitaccen bayani. Shi shugabanci na jama'a shugabanci ne da ya shafi kowa, kamar yadda muka yi maganar sarkin ƙasa. Yau wato su shine na jama'a.
Da 'yan gari da
da 'yan gari da baƙi da yara da manya da masu sana'a da marasa sana'a. Shine yanzu muke da sarakuna wanda ake kira sarakuna na yanka. To, bayan shugabanci na jama'a akwai na addini, akwai shugabanni waɗanda suke jagoranci harkokin addini. Kafin zuwan musulunci ai muna da waɗanda ke jagorancin bauta da ake yi na iskoki da tsafi. Yauwa, na gumaka. So shi yasa ko a da can kan musulunci ya zo, su ma masu aiwatar da tsafe-tsafe, shugabanninsu da bokaye da 'yan bori, to duk abin da za su yi a fannin, saboda bori a lokacin da kuma tsafi duk hanyoyi ne na bauta, to suna da masu jagorancinsu. Amma da me shi sarkin shugaban jama'a suna ƙarƙashin shi ne. Eh? Suna ƙarƙashin shi ne. So shugabancin jama'a ya ƙunshi hadda na malamai. Amma yanzu ko in muka duba za mu ga cewa a gari limamin gari shine shugaban duk wani malami ko wani limami. Kamar yanzu muna da ke ƙasa, kamar limamin garin Mina, za a iya cewa ai sauran limamai na ƙananan hukumomi na anguwanni duk suna ƙarƙashin shi ne. So su ma haka ne shugabancin yake. Duk abin da zai yi domin ya jagorance su, ya kare ra'ayinsu, ya biya musu bukatunsu, laifin shi ne. To amma da me shi liman da yake jagorancin malamai, shi ma yana ƙarƙashin sarki ne, sarkin jama'a. So ko a da can kafin musuluncin ya zo, duk waɗannan shugabanni masu jagorancin tsafi, bauta, me sarki suke, kafin su yi wani abu sai sun gaya ma sarki. Kuma idan matsala ta shigo ta gari a lokacin, sarki zai aika kira sarkin bori, ya ce to ku je ku ga abin da yake faruwa fa, ya za a yi? Yawa, to so bayan wannan akwai na sana'a, shugabanci na sana'a. Wannan yasa a gargajiyance da sai ka ji a ce akwai sarkin fawa, wanda shi sarkin fawa shine shugaban duk wani mahauci. So ko rigima ce ko menene idan ta shafi ta saye da sayar da nama.
Ko da dai zamani ya zo, ina ji akan ce akwai sarkin noma.
A to ai sarkin noma tun fil azal akwai shi. Duk wani abu da ya shafi rikicin gona, noma, idan ya gagare shi ne zai kai gurin sarki. Amma in akwai matsala da ta shafi noma da gona, shi sarkin haka ne. Shi yasa ake a duk shekara in aka naɗa, akan shirya bikin noma ko kuma bikin amfanin gona a ƙofar gidan sarkin noma. To shi kanshi sarkin noman yana ƙarƙashin sarkin gari ne, sarkin jama'a. Haka za ki ji an ce sarkin maƙera, za a ce sarkin majema, sarkin, to duk waɗannan su ne nau'in shugabanci na sana'o'i. To, bayan na sana'o'i, kamar yanzu nan za ki ga in kika je Kano, a ina so in kika je Kano yanzu nan za ki ji an ce akwai sarkin Nufawa. In kika je Zaria yanzu nan Yawa.
cewa ba garin su bane. An san zama ya kawo su. Amma dole akwai mai jagoranci.
Su za su shugabanci gurin, saboda shi zai dinga ba sarki na ƙasa rahoto, shi ke jagoranci duk wani Banufe da yake Kano.
Wannan Kano.
Haka kuma za ki je Zaria ko kuma ki je Mina, za ki je akwai sarkin Yarbawa. Shi ku yawa, so su waɗannan sarakunan su ne da ake danganta su da suna zaune ne a garin da ba nasu ba. Kamar a nan a Mina akwai sarkin Hausawa. In kika je Bidda akwai sarkin Hausawa. In kika je Kuta akwai sarkin Hausawa. Garuruwa ne waɗanda asalin garin ba na Hausawa ba ne.
Ka zo na zo ne.
No, na kabila ne, suna da kabilunsu.
Suna da asali.
Yes, suna da asali. Kamar Kuta yanzu na ai Gwarawa ne. To dole a samu sarkin Hausawa, saboda in wani abu ya taso na Hausawan, shi zai wakilce su. To kin ga wani shugabanci kenan na kabilun da suke zaune ko kuma mutanen da ke zaune a garin da ba asalin su ba. Kin ga Kano ba sarkin Hausawa a Kano, Zaria ba za a sa sarkin Hausawa ba, Katsina ba za a sa sarkin, amma za a iya sa sarkin Gwarawa ko sarkin Nufawa ko sarkin Yarbawa ko sarkin Ibo. To waɗannan shine aka ce akwai shugabanci na sana'a. Yes.
To dakta, kamar kan lokaci ya ɗaga mana hannu.
Yes.
Tambayar mu na gaba shi ne, dakta, shin shugabanci, me shugabanci ya ƙunsa kansa?
A al'adance, in kika yi maganar shugabanci, ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda ba za mu iya kawo su ba a cikin ɗan wannan lokacin da kika ce ya rage.
Ɗan mana takaitaccen bayani.
To Na farko, shugabanci al'adance dai mun san cewa ya ƙunshi jagoranci. Jagoranci shine idan kana shugaba, duk abin da ya shafi mutanenka, al'ummanka, to ka ci gaba su bi ka. Ya ƙunshi jagoranci. Kuma aka ce kai ne jagoran jama'a, to ko me za a yi, za ka tabbata kai ka ci gaba domin a koyi da kai. Sannan bayan haka akwai adalci. Duk shugaba ana son shi ya zama kamar bayan kasancewar shi wakili kuma jagoran jama'a, to ya kasance mai adalci. Kar ka nuna son rai, kar ka nuna wannan dan uwanka ne, wannan dan garinku ne, wannan yaranka ne. A shugaba ana son shi ya adalci. Bayan haka nan ya zama adalin shugaba. Bayan haka akwai riƙon amana. Me amana? Idan aka baka amana, mutane gaba ɗaya na masarautarka ko na ƙasarka ko na unguwarka ko na garinku suna ƙarƙashin ka ne, amana ne a gare ka. Saboda duk abin da ka yi wanda bai kamata ba, to Allah zai kama ka da laifi. Saboda yana da kyau a ce ka riƙe kowa fi sabilillahi, da gaskiya da amana. Bayan haka nan yana da kyau kuma ya kyautata. Shugaba ya zama mai kyautatawa. Idan abu ya taso, a yi ƙoƙari a taimaka ma juna, a kyautata, saboda idan ba duka aka zama ɗaya ba, wani na buƙatar taimako, wani abu a tada shi na ƙasa ɗin, a ɗago hannunsu, su ma na sama ɗin akwai inda za a taimaka musu. To yana da kyau shugaba ya dinga kyautata ma a na ƙasa da shi kuma ko kuma mutanen shi. Bayan kyautatawa shine ya zama kuma mai tausayi. Idan wani abu ya taso ko wani abu ya samu gungun mutane, walau a tsautsayi ne ko kuma wani abu ne ya faru, to ya dinga nuna tausayawa. So da ko da wani abu zai yi, ya dinga saka tausayi a ciki, saboda tausaya ma al'ummarsa shi ma zai ƙara kawo rahama a ƙasa. To bayan wannan kuma akwai duk abubuwa da dama wanda ya kamata a ce shugabanni suna yi. Sannan kar su manta da riƙon amana da kuma yin gaskiya. Idan za ka yi shugabanci baka da gaskiya ko kuma baka riƙe amana ba, saboda duk abin da kake yi Allah na kallon ka, kuma zai tambaye ka.
Allah zai tambaye
So amana ne ga jama'a duka. To shi yasa
da kika yi a gurguje, tambayar mu na ƙarshe, ko dakta zai gaya mana tasirin zamani akan shugabanci?
To zamani Idan aka ce zamani, za mu iya cewa zamani iri biyu ne. Akwai zamanin da Larabawa da Musulunci suka shigo ƙasar Hausa. Sannan akwai zamani na biyu, lokacin da Turawa, 'yan mulkin mallaka da Turawa suka shigo. To dukkansu waɗannan da suka shigo sun yi tasiri akan shugabancin. Da su Larabawa suka zo, sun yi ƙoƙari su sa ma shugabanni na wannan lokacin bayan an shiga Musulunci su bi dokokin da Allah ya ce a shugabanci, da mutum ya riƙe amana, ya zama mai gaskiya, ba nuna bambanci, sannan kuma duk abin da zai yi, ya yi shi domin amfanin al'ummar da kake jagoranta.
Ba don kai ba.
Yauwa, kuma a lokacin da Musulunci ya zo, ya ƙara jaddada cewa fa su mutanen da suke ake jagoranta fa su yi zama suna biyayya ga sarakuna. Amma idan har mabiya suka yi biyayya kuma shi shugaban bai tsaya ya abin nan ba, Addinin Musulunci ya ce Allah zai tambaye shi gobe kiyama.
Ya ci amana.
To wannan ya ɗan yi tasiri a lokacin. To da zu kuwa Turawa da suka zo, sun zo da nasu tsari ne, saboda su can shugabancinsu ba su da irin shugabancin da da mu muke da shi na gargajiya. So suna amfani ne da nasu tsarin. To da suka zo, bayan sun karɓi mulki, sun cire sarkin da shugaban da za su cire na garuruwa, sai suka shigo da wani sabon tsarin su. To abin da ya ƙara lalatawa kuma ya ƙara yin tasiri kan shugabancin mu na gargajiya al'adance shine dokar tsarin ƙasa, watan da ake cewa constitution. So a constitution a nan aka ɓata tsarin shugabancinmu da muka gada da kaka da kakanni, sai aka saka sarauta ko sarakuna ko shugabancin arewa a cikin tsarin mulkin ƙasa.
A tsarin mulki.
To a tsarin mulkin ƙasa sai ya je ya nakasa tsarin shugabancinmu A al'adance.
A al'adance.
Ya ce ai hatta ciyaman na ƙaramin hukuma, wanda shi ma ƙarƙashin sarkin yake, wai yana da 'yanci ya cire sarki. To abubuwa suka lalace. Zamani kuma ya zo ya kawo, da sarki ke shari'a. Idan mace da miji suna da matsala, sarki zai je, a je fada.
Za a je fadar
Dama akwai alkali a fada, akwai malamai, akwai liman. To maimakon a je fadar sarki a yi shari'a, sai a je kotu.
Duk zamani ta kawo wannan.
Zamani ta kawo wannan. So idan mutum yana da matsala, ba sai ya je ya gaya ma sarki ba, sai je gaya ma police ko ya gaya ma soja, sai a yi. Rikicin gona, da sarki ke ƙoƙari ya gyara, ya daidaita jama'a, ya sasanta mutane.
Sasanta su.
Yanzu kuwa sai dai a je kotu. Kaga aka yi ta rage ma, zamani ya zo ya rage ma sarki ƙarfi da daraja.
Da darajar.
Wannan ya sa mutane ma ba su ɗaukar shugabancinmu na gargajiya na gargajiya Da muhimmanci.
Da muhimmanci.
Ba su musu kallon wata abin nan. To shi yasa
Zamani ta riga ta rufe komai da komai.
ta ɓata Komai da komai. Hatta yanzu kika duba, za ki ga ko mukaman da ake bayarwa, zamani ya yi tasiri A kansu.
A kansu. Fiye da al'ada.
Yawa, fiye da yadda ake al'ada. To shi yasa za ki ga da sarki, shugaba da na gari ko na ƙasa, ina ruwan shi da yin wani abu kaman albashi ko kuma, to zamani ya zo ana biyan ka albashi, to dole sai abin da aka yi da kai. To a da kuwa shugaba ba sai ya ce a mai noma ba, mutanen gari saboda adalcin da yake yi, su za su yi noma, su zo su kawo Su kawo mishi har gida.
Kuma ka saba mai gida.
To saboda haka, kamar yadda na ce miki, wannan maudu'i
Zai rufe ni.
Saboda haka, duk da cewa wannan maudu'i yana neman bayani, saboda muka ga shugabanci jiya da yau, ya kamata mu samu lokaci mun yi magana akan shugabanci al'adance. Shin ana shugabancin kamar yadda ake yi da? Saboda shugaban da ina ji shugaban da yana da gaskiya, yana da tausayi.
To wannan za mu ƙara kiran ka, Dakta, ka mana bayani a shirinmu na gaba.
To insha Allah.
Masu bibiyan mu, na san su ma za su so su ji wannan sauran bayanin namu don wannan maudu'in da muka ɗauko da sauran bayani a kan shi. Amma tun da lokaci ya riga ɗaga mana hannu, Za mu takaita a nan, sai mun haɗu a wani shiri na gaba, dakta. Mun gode da zuwa wannan
Ni ma na gode sosai
gayyatar namu da kai a ƙanƙanin lokaci.
Da kuke ɗan gayyato ni jefi jefi.
To, masha Allah. Duka duka masu bibiyan mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da dakta. Da fatan kun ilmantu a wannan shirin namu. Wanda ba su mana subscribing ba, su danna ƙararrawa don ganin sababbin shirye-shiryenmu. A madadin wasu suka taimaka wurin kawo muku wannan shirin gare ku, da ni Raliya Tanko Ɗan Asabe nake muku ma'asala, sai mun haɗu a mako na gaba.